Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau maganin da zan bayar magani ne mai matuƙar muhimmanci da amfani, musamman ga mutane waɗanda suke zaune a yankunan karkara da kuma unguwanni irin namu na 'yan gargajiya. Maganin nan zai yi matuƙar tasiri ga waɗanda suke buƙatar su kori tururuwa daga cikin gidajensu. Misali, kana da gida sai ya zamana cewa tururuwa baiwar Allah, wato namlu kenan ko inji Larabawa, sai ya zama tana yawan fitowa a gidanka, tana cizo ne ko tana yi ma ɓarnar hatsi ne. In a karkara kake, kana da rumbunka na hatsi, tururuwa tana yawan zuwa tana jida, ko kuma a gonarka duk sanda ka yi girbi tururuwa za ta zo kafin a ce hatsin nan ya bushe ka ɗiba ka kai gida, tururuwa za ta zo ta ɗibe ma shi. Ko kuma dai a taƙaice dai ita tururuwa ba wani farin jini ne da ita sosai ba. Duk sanda za ta zamanto tana fito maka a inda kake, za ta zamanto tana addabar ka. Wasu ma sai ka ga har foda suke siya, fodar ƙwari, suna barbaɗa mata domin ta mutu. To haka dai ba shi ne mafita ba, mafita shi ne ka tashe ta daga wannan guri ta canja guri. Yanda ake tada tururuwa daga guri, magunguna ne masu sauƙi kala biyu. Na farko shi ne diddigar aya. In ka samu aya, za ka iya samun yara ma ka zaunar da su duk ka raba musu su cinye ayar, diddigar wacce ake furzarwa a zubar, da ita za a yi amfani. Kawai ka zo ka barbaɗa a gidan tururuwa. In Allah ya so ya yarda za ta tashi daga gidan nan gabaki ɗaya, za ta canja wuri. Haka kuma ana amfani da ɗan kuka, ma'ana ‘ya'yan kuka, sai a dake su, sai a zo a barbaɗa a gidan tururuwa. In Allah ya yarda tururuwa za ta tashi daga wannan guri, za ta canja guri da izinin Allah. Ka ga ciki lafiya baka lafiya, baka cutar da ita ba, baka kashe ta ba. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan magani, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.